To jama'a, ina kwana, ina gajiya, an yini lafiya, ya yammaci? Salama Yesu Almasihu ta kasance da mu duka. Wannan ne bidiyo na 9 na koyarwa na cewa e lallai Yesu ya ce shi Allah ne, a bauta masa, musamman ga maƙwabtanmu masallata wa'anda suke wannan tambayoyi. Zan ci gaba da karatu a littafin Wahayin Yahaya ko Ruya ta Yohana da Turanci, The Book of Revelation, Sura 2 daga aya 15 ce, ka kuma rubuta wa mala'ikan ikkilisiyar da take a Bargamus haka: ga maganar wanda yake da takobi mai kaifi biyu. Na san a inda kake da zama, wato a inda kursiyin Shaiɗan yake. Duk da haka kuwa ka tsaya a gare ni, baka bar yi mani ban gaskiya ba, ko a zamanin Antipas amintaccen mashaidina, wanda aka kashe a cikinku a inda Shaiɗan yake zaune. Amma ga waɗansu laifofinka kaɗan, akwai waɗansu a cikinku da suke bin koyarwar Bal'amu, wadda ya koya wa Balak ya sa Isra'ilawa laifi don su ci abincin da aka yi wa gumaka sadaka su kuma yi fasikanci. Haka kai ma kake da waɗansu masu bin koyarwar Nikolatawa. Saboda haka sai ka tuba, in ba haka ba kuwa zan zo a gare ka da wuri in yaƙe su da takobin da yake a bakina. Duk mai kunnen ji ya ji abin da Ruhu yake faɗa wa ikkilisiyoyi. Duk wanda ya yi nasara zan ba shi ɓoyayyen manna, zan kuma ba shi wani farin dutse da sabon suna a rubuce a jikin dutsen, ba kuwa wanda ya san sunan nan sai wanda ya karɓa. Ubangiji ya sa karatun maganarsa albarka. A nan wurin kuma mun ga Yesu na magana. Ya ce, za ka ga Yesu a nan wurin yana nuna shi ke magana kuma yana cewa Ruhu. So Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhu mai tsarki, batun mutum ɗaya muke, batun taliki ɗaya muke, mahalicinka, mahalicina, mahalicinki, mahalicin kowa. Ya ce shi ne, ya ce manzo Yahaya, ka rubuta ka ce daga wanda yake da takobi mai kaifi biyu a bakinsa. Ka faɗi wannan magana. Ya ce wanda ya ji, duk mai kunnen ji ya ji abin da Ruhu ke faɗawa ikkilisiya. Batun cewa na san ayyukanka, na san tsananinka, na san wahalarka, na san. Yesu ya ci gaba da yana nuna, in ka karanta wannan daga Ruya ta Yohana ɗinnan, Sura 1, Sura 2, Sura 3, za ka ga yana cewa na san ayyukanka, na san tafiyarka, na san wannan zancen, na san, na san, na san, ya fi ƙarfin zancen annabi. Masallata ko ina kuke, Yesu Almasihu ya fi ƙarfin annabi. Allahnku ne, Allah na ne, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, shine mahalicinka, shine kuma zai maka hisabi. Annabawa ba sa hisabi. Aikin hisabi ba aikin annabi ba ne. Annabawa ba sa hisabi, sorry. Ba aikin annabi ba ne. Mahalicinka shine mai ma hisabi, domin shine ya san ka, shine ya san duk abubuwan da ka aiwatar, shine ya san tunanin zuciyarka, muguntaka da adalcinka wadda kake tunani a zuciyarka shine ya sani, ba annabi ba. Annabi haihuwan sakamakon jima'i tsakanin namiji da mace. Kowane annabi kamar yadda aka haife ka da ni da kai, haka duk sauran annabawan aka haife su. Kowane mutum mahaluki baya ga Adamu da Hawwa'u dukka sakamakon jima'i ne, sai Yesu Almasihu kawai. Adamu da Hawwa'u halittarsa aka Allah ya yi yumɓu ya hura lumfashinsa cikinsu. Yesu Almasihu kuwa ruhu ne daga Allah, kalmar Allah ne. Ya fi ƙarfin annabi. Shi ne zai dawo, ya san kowa Yahaya. So, abin da ke faruwa a nan shine, Littafin Sabon Alkawari, littafin Linjila, wanda ku masallata kun kasa gane menene, sai ku ce ina littafin da Yesu ya rubuta. In an ce ai annabinku bai ma san Kur'ani ba, bai san abin da aka rubuta ba, tuni bayan ya mutu aka rubuta. Sai kuma ku ce Yesu shi ma ina littafin da ya rubuta. To rubutun ai kanshi ake yi. Shi ne ai magana Allah, shi ne kalmar Allah. Ina kuma zai ɗauki rubutu ya yi? Shi ne ya hura bisa ta ruhunsa, ya sauko bisa manzanninsa, ya iza su suka rubuta littafin Linjila. Matthew, Marcus, Luka, Yahaya, bisharu na al'amuran da ya lokacin da yana a cikin jiki, yana Emmanuel ɗin shi, Allah tare da mu a cikin jiki, ya rubuta wa'annan, suka rubuta wa'annan. Bayan ya koma sama daga littafin Ayyukan Manzanni, ya sauko ya sake dawo musu a ruhaniyance, ya iza su suka yi ta hidimar bishara kuma suka yi rubutu. Bakwai daga cikin manzanni, ba su kaɗai ne ba manzanni, amma bakwai daga cikinsu suka yi wannan rubutu, daga Matthew zuwa Wahayin Yahaya. Shi karan kanshi manzo Yahaya, ba annabi Yahaya ba, annabi Yahaya daban, manzon Yesu Almasihu manzo Yahaya daban. Manzo Yahaya littattafai biyar ya rubuta, da Bishara ta hannun Yahaya, da wasiƙu uku na Yahaya. Sai kuma wannan Wahayi na Yahaya, inda aka ɗauki Yahaya aka kai shi tsibiri, an gaji da shi, an yi an yi a kashe shi, ya ƙi kasuwa. Aka ɗauke shi aka kai shi tsibirin Bata Musa, can sai da aka shigar da shi jirgin ruwa, aka yi tafiya da shi cikin teku. Mu nan ƙasar Hausa ma ba mu da teku. So in ma ana maganan teku yana maka wuyar ganewa, sai ka je irin su Lagos ɗin nan, irin su Port Harcourt, ka je bakin ruwa irin su Badagry ɗin nan, can ne za ka san me ake nufi da teku. Inda jiragen ruwa ke tahowa da duk wa'annan manya-manyan su tirela su menene, duk a ruwa suka zo ta teku. Jiragen ruwa suke kwaso su suka kawo cikin ƙasanmu. Aka tafiya da manzo Yahaya, aka sa shi cikin jirgin ruwan nan cikin teku, tafiyan mil da yawa, ruwa ne ba za ka iya iyo ba ka dawo cikin mutane. Aka kai shi wani tsibiri. So in ana cikin tafiya cikin teku, an yi mil, an yi kilometers, an yi mil ana tafiya cikin teku, in aka iske wata sandararriyar ƙasa cikin teku, shine ake kira tsibiri. Shine ake kira tsibiri. Can aka ɗauki manzo Yahaya aka tafi da shi cikin ruwan nan, aka je aka jefa shi tsibirin nan. Ya je can wa irin wannan tsibiri za ka ga akwai manya-manyan macizai, su kasa, su mesa da sauransu masu haɗiyan mutane. Can aka je aka saka manzo Yahaya. A can ne bayan Yesu ya bar duniyan nan sama da shekara 30, ya zo ya kawo wa manzo Yahaya ziyara a wannan tsibiri na Bata Musa. A cikin zatinsa, a cikin darajarsa, cikin ɗaukakarsa, cikin zatinsa, sannan ya fara magana da manzo Yahaya. Saboda haka Yesu ya ce, "Ni ne Alfa, ni ne Omega, ni ne farko, ni ne ƙarshe." Yana magana a zatinsa. Manzo Yahaya da ya ga Yesu a zatinsa bai iya tsaya ba, ya faɗi kamar matacce. Yesu ya taɓa shi ya ce, "Kada ka ji tsoro, ka tashi. Ni ne da ina raye, na zo na mutu kuma na tashi, yanzu ina da rai har abada." Yesu Almasihu shine mai hisabi. Kana saurare na, kana sallah, ka karɓi Yesu a matsayin Ubangiji da mai ceto. Ka ce, "Ya Ubangiji Yesu, na karɓe ka a matsayin Ubangiji na da mai ceto na." Kina sallah ko ba sai ka je church ba yanzu, ba sai ku yi zaman ku cikin gidajen ku, ku ci gaba da bautar Yesu. Kuna karatun Littafi Mai Tsarki har sai kun yi ƙarfi. Jama'a, a taya ni a baza wannan bidiyo ya kai ko ina, sai na sake zuwa gefen ku. Wannan bidiyo shine na tara, ci gaba da cewa eh, Yesu Almasihu Ubangiji ne, ya ce shi Allah ne, a bauta masa. Sai na sake dawowa gefen ku, a huta lafiya.